Assalamu alaikum 'yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin namu, to ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanin sababbin shirye.
Yau gashi Allah mai kwa mai komi da iko ne ya sa na kama Zakiru ziyara a nan masaukinsu prefecture ta Keta, wanda za mu tattauna da shi dangance da sanin tarihin shi. Zakiru, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lahiya?
Lahiya lau.
To masha Allah, al'ummar da ke sauraron gidan radiyon Garhanga suna son su san a taƙaice tarihin Zakiru Zakari. Zakiru Zakari ɗan kokowa ne wanda an ka sani a jihar Tawa. Zakiru Zakari a cikin jihar Tawa wani gari yake, wani komine yake, wace department yake? Me za ka ce ma al'ummar da ke sauraron mu?
To, Burman tarihi na, ni ɗan jihar Tawa ne kuma kominikin Bambai. Ƙauyen mu Kancilawa. Muna nan ga tashi dai muna taya mu kuma wajen noma har dai muka zama. Yanzu tsoho ya koma da zama can, sauran yannan mu suna nan Kancilawa. Bon, salle ni ɗaya ne dai ina ban nan ga kowa ina zama Tawa. Ni dai ne. Mai fami dai wa'ansu Moza, wa'ansu Kancilawa, ni dai ne ina zama Tawa insha Allah.
A haka aka fara kokowa kenan, ana zama daga Kancirawa, daga Moza. To misali ita kokowar da yau gashi duniya ta san ka a kai, daga farko ya aka kai shawa kokowa? Kana da wata sana'a da kake yi kanin ka fara kokowa?
Ni Abidjan ne na fara kokowa. Kuma bon, Abidjan ma na fara kokowa ba kokowa dai sana'a ta ba lokacin, ina dai nan ga sana'a ta kuwa. To daga baya ne kokowa ta shigo min rayuwa. Bon, tare ina zamne ana nan ga kokowa wasa, wani yaro ya zo ya same ni ya ce ma ana kokowa ce na, ni ce mai aini kokowa abu da nika so ta. Na zo na iske ana yi kuma ni shiga ana nan ga wasa dai kuma ta dai haka nan dai har dai ni shiga kokowa dai duka. Har dai gashi yau ne a cikin kokowa gaskiya.
Gaskiya. A haka kai sha kokowa. Da lokacin da kai sha kokowa kuma ka ga kokowa ya kamata a ce kai kokowa, ta wane ɓangare ka soma ma kokowa?
Bon, kokowa abu ce mai birge ni. Amma lokacin tana birge ni, amma ban yi tunanin zai yi ta ba. Ni abin da ma ni tunanin yi ba kokowa ce ba, balo ce ni tunanin yi. Mai kokowa ita ina son ta saboda vraiment duka yawancin mu Nijar, sai sport na wanda an kai so duka cikin Nijar.
Gaskiya.
Don kowa duk mutum ne bai son kokowa ba. Don ko ina son ta, farko ina son ta amma bai zaton zan yi ta ba. To ka san shi Allah ya ce za a san ka da abu sai an san ka da shi. Don ko haka nan dai ina nan ga wata rana na tafi wajen kokowa Gulbana can Abidjan. Sai na zo an kada wani samari dan wajen mu na, to an kada shi sai ni abin da ya min zafi haka na ce kai ni za ramo mai. To lokacin na zo ni ce mai shi to mai kokowa ya rama wancan da ya kada. Sai cewa haka na a kokowa ba. Na ce mai ƙaƙa na kai ce sai an sa kuɗi. Ni ɗauki jaka 5 cikin aljihuna na sa, na ce mai to shi to mu. Mun ka zo mun kai. Mutane dai suna ganin kamar ni wanda iska na haka dai. Suna ganin abin da ba aikin ka ba ka to ka ce za ka yi.
Za ka yi.
Kuma hakan ni kokowa, ni dama na yi kokowa tun ta yarinta. Don kuna iya ta, to mun zo mu yi kokowa ni mai na kada shi. To mutane saboda shi gwani na, kuma mutane sha da supporter. A son a ce ai ban kada ya da ba dai, an dai ya dai faɗi dai kawai an kauce an ka bani kai. Shikenan dai mutane sun ga kamar na iya kokowa, wani ya bi ni ya ce mini wani ka iya kokowa.
Garin Keta. To, madalla, bayan kun saurari wato ra'ayoyin 'yan kokowa da dama, yanzu muna tare da tsohon ɗan kokowan nan Araga na Bazaga, wanda zai muna ƙarin bayani game da wannan zaɓe na Keta. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Allah alimi wallahi. Ya hidimomi?
Alhamdulillah.
Ya aiki? To sha'anin kokowa ta bar dai sai mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna fata ga Allah madaukakin sarki mun kai zaɓe ni lahiya, kuma Ubangiji Allah ya kaddara mu zo mu tawar takobin nan. In Allah ya yarda. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya zaɓen Keta?
Ya zaɓen Keta, to alhamdulillah. Alhamdulillah. Saboda zaɓen Keta an yi shi bisa adalci, bisa sabilillahi. Saboda yanzu ana gwargwaro dai, gwargwaro mu da wurin muka gani fa ga rayuwar mu. To muna son ga Allah madaukakin sarki zaɓen da za mu yi, Allah ya zaɓa mu mahi alheri. Amin.
Misali irin yadda kuka zo birnin Keta, ya al'ummar Keta suka karɓe ku?
Kaman yanayin al'umma Keta da yadda suka karɓe ku da kuma masaukin ne da yadda abincinku na yau da kullum, ya al'umma Keta suka karɓe ku?
To alhamdulillah Allah, alhamdulillah Keta ta yi war aka yi, duwar aka yi ta yi. Alhamdulillah Allah, ba mu da yunwa, ba mu da kishirwa, ba mu da hutuncin wani abu. Alhamdulillah Allah, muna godiya ga mutanen Keta, kuma babu tsegumi hisbillahi. Mun gode, mun gode.
A raga, ya kuka ga matasan da kuke son ku ɗauka nan?
To matasa shekarar bana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya matasa ana son yin ƙoƙari, to duk wanda ya samu bai samu ɗaukawa ba kuma shi hankuri baɗi kuma sai Allah shi da shi. Eh, alhamdulillah.
To mun gode ya raga, Allah ya saka da alheri, merci. Ina tare da Cali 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 mai shanu ko? Eh, salamu alaikum. Na ga ka kana ɗauke da wata ƙatanya kamara. Sai ka gabatar da sunanka daga farko.
To, ni dai Cali mai shanu, amma in kiya sai an ce Umaru Abdu Madawa. Ni ne Cali Cali region ɗin Tawa. Sai mu ce zakuwanmu nan ne ya keta, alhamdulillahi, a yi fara wasan nan lahiya kuma za a ƙare ta lahiya, ba ƙishirwa ba yunwa. Ba mu da wani kwaɗayi. Kwana guda ran na biyu sai an kai muna mai shu, duk inda masauki yake sai an kai mai shu biyu. Ba mu da ƙishirwa, babu yunwa, har sabini na wanki ma aka zuwa ana kai muna. Wallahi sai mu ce Ubangiji Allah sarkin sarauta, mutanen Keta Allah shi musu albarka. Abu guda na muka roƙo gare su, Allah ya sa yadda Allah ya kawo mu nan ne ya tahiyar da za mu yi Difa, mu tahi da murna mu dawo da murna. Shi ɗaya ne nake godiya bisa ga mutanen Keta.
Cali, ya kuka ga matasa da kuke sa ɗauka na nan ga?
To matasa wallahi alhamdulillah, ko ba gaskiya ba, tunda ba wani abu na ba da kaka gani wai lalle ko wani hina yi, amma tahiya na in an tahi daji na wurin antarnuma, duk da kaka ja ana ciya 10 daji na hau mutum ka bi dan makai ne 10, saboda sai ka hitsari ƙafafunka na, tunda an taɓa tahiya ana ɗaukan mutum 25, mutum 20, 27, duk ana ɗauka. Da an tahi an tahi wurin antarnuman na an zo daji sai ka iska ma mutum 10 suna kwance, wanga ya ce ƙafafu ne ka ciwo, wanga ya ce gaba ne ka ciwo, wanga ya ce ijiya, wanga ya ce farce ne ka ciwo, wuya ta yi wuya. Kenan dole mai wuri a bar mai wuri ne. Kaji abin da muke ba da gargaɗi shi na mutane sai su gani su ne ce a'a ana son rai wurin zaɓe. Wani ko bari ne kai kana ganin zaɓe ne ya kawo shi, amma kana gani ne ko bai faɗi ba an san ba wuri ne na ba. Saboda me? Saboda yara na hika ɗaukowa. Wani kuma lalle sai a yi tunanin mutumin nan ya kai zarumi, sai a yi tunanin ko ya shigo ya yi kokowa, sai a dibi mizani ko kaye biyu an kawa wani ana dibin mizani wane ne ya kada shi a cikin katigorin nan na da aka sa ran suna yin 10, waɗanda aka zuba 10 su ne suka gamu gwannai suka haɗu. Kaji bakin magana ta kenan. Shi yasa ana wayan ma mutane da kanu sai a koma a ce a'a zaɓe da an kai ba a yi ba, ba a yi ba. Wani ko ɗauka ta an kai da an ta yi daji, muna aka zuwa tare da mu daji, duk abin da aka yi daji tare da mu. Kenan duk muna ka gana abin da aka yi da yawa waɗanda muka tani ka raba musu abinci. Kowane na san abokin ci abinci ne, kowane na san abokin kwana ne. Ni na ka raba musu abinci da an zo kowane an ka zo nan da an ce ma an zuba kwamba yau a yi da sahe da marece a yi. Da an samu kwana 3 kana iskan mu mutum 10 sun kai cikin zane suka dunkulewa, sai ka ji wanga ya ce bai lahiya, wanga ya ce ishiya, wanga ya ce farce, wanga ya ce awaza, wanga ya ce waya ne ka ciwo. Ka ji bakin magana kenan.
Mun gode Cali mai shanu. Wagga katanya kamara da naga kana ɗauke.
To kyamara akalla dai kyamarar nan yana ganin ta kai 20, ta kai shekara 25 gare ni. Eh, da ita ta muke nema abinci. Wallahi Allah ya yi muna abinci nan wurin wannan sana'a ta.
Wane sarkin yan kokowa ka riga ɗauka hoto ne da ita?
To wanda na fara ɗauka hoto ne gare ta, na ɗauki sarki Mirgayen Hassan Adamu, na ɗauki Haruna Abdu, na ɗauki Isa Gazaguru, na ɗauki Yahaya Kaka. Kaji bakin sarakai waɗanda na fara ɗauka tare da su.
To mun gode Cali mai shanu mai mada, mun gode. Daga cikin hirar da ta haɗa ni tare da wato Cali mai shanu wato Madawa a wurin wannan kokowa ta birnin Keta.
Allah ba mu ga ka ba shi.
Allah mai gudun ma.
Allah ba maza ba.
Allah Habibu dan Muhammad Sarki.
Na ka ji tansi. Na ka ji tansi.
Talala mai kamar
Ganin Habibu tansi.
In ka sa aka na ba yaro.
Nan da muke lela garin garin nan
In ga na biya buƙata ta takobin da mutane ya kamata in kawo, in Allah ya ce zan kashi, in kawo ma jiha da sifartar su gani. In ni kawo wannan takobi, to shikenan ni na biya kowa, kuma Allah ya biya min buƙata ta, ni ma buƙata ta ta biya. Ban da lokacin barinta, ina iya barinta a koda wani lokaci in dai Allah dai ya dai sa ni cimma abin da nika so da wuri kuwa. Amma in ta rayuwa ta cewa ni ko gobe ko yau ko gobe, ni ban da lokaci, ina iya barinta kullum. Ba wai dan wani abu cikin ta marasa kyau ko wani abu, a'a, kamar wahalar ta ce tana da yawa. Ka tai isfar da safe, ka tai da marici, kuma dokokinta abu ne masu waya tsarewa, masu waya tsarewa.
Masu wuya.
Gaskiya tana da wahala. Akwai wasu abubuwa da ya kamata da abokan magayi na ƙuriciya na birgewa, kai baka iya su. Wurin man kai in kana yi, masu kama ma sai su yi décourager a kanka, su ce ai wancan ɗan iska na, gashi gashi.
Haka nan.
Don ku abu ce mai tarin wuya. Don ku Allah dai ya biya mana buƙatar mu, kuma Allah ya sa in ci takobi.
Amin. Amin summa amin. Mu ma muna murna, mu ma muna maka addu'a Allah ya saka takobi.
Ina son in ci shi. Eh.
Duk wanda ya san Zakiru Zakari, da an ce Zakiru Zakari, an ambaci Zakiru Zakari sai an ambaci Aibo Hassan. Ko menene dangantaka ku da Aibo Hassan? Tare kuka fara kokowa ko kuma ya kuka haɗu da Aibo?
Aibo Hassan ba mu fara kokowa tare ba, ba ma san inda fara kokowa ba. Me ya zo Tawa, ana nan ga kokowa bara. Da ya zo Bremen, cikin tahiyar su shine wanda suka ji da shi. Mu kuma nan ga lokacin bancin manyan 'yan kokowa kamar shi Aibo ya zama kamar muna generation guda.
Haka.
Don banda manyan 'yan kokowa su Hayya, su Sule, su Lawali, su Shirganiya, mu cikin mu yara akwai Abdullahi, akwai ni. Ban mu ne lokacin wanda ana ganin muna iya yin kokowa da shi, muna iya kada shi. Don ko ya zaka ya ce zai kokowa da Abdullahi, nace mai a'a, sai dai ni da ni, ba dai da Abdullahi ba. Nace dan saboda Abdullahi lokacin ya sha ƙarhi na.
Gaskiya ne.
Nace shi bari in maka ida abin da resultat da muka samu da shi, in ni ya kada, amma ni na kada shi dai daga baya biya daga dama sha iya da Abdullahi.
Haka.
To mutane suka hana kokowa, ai kwana biyu ana kokowa, mutane supporters su za su bari zuwa kallon kokowa saboda mun ƙi ne. Ya kamata a yi shi kokowa da ni ko Abdullahi. Aka zo muka ni da shi, rana ma ban da shirin kokowa ba. To mun zo, supporters sun ce a zo a yi kokowa, in ba haka nan su ba su kuma shiga yi.
Haka.
Sai aka kira ni aka ce ya kamata mu yi kokowa. Na ce ni ban zo da shirin kokowa ba. Na ce amma yanzu abin da ya kamata a faɗa ma supporter cewa gobe akwai kokowa ta ni da shi Aibo.
Haka.
In suna so in aka yi kokowa sai ta yi kayi, ba magana a ce a raba ta.
Araba.
In an ka ba mu hutu mu dawo, an ka ba mu hutu mu dawo har ta yi kayi. Na ce a faɗa musu supporter haka nan, sannan hili ga cika gobe kowa sai ya zo.
Ƙwarai ko.
Shi kuma Aibo shi na tsaye, shi kuma kuma ya ce shi kuma bai yarda da haka nan ba. Ka san harkar kokowa sha ganin in na ta yi wani abu na zan shirya. Ya ce shi kuma yanzu za a yanta in dai ina yi. Na ce mai to saboda ban sa a ce ni na kasa, na ce mai bismillah.
Ƙwarai ko. Bismillah.
Kuma muka zo muka kokowa da ba mai si minute ba mai kayi ba aka raba mu. To da ya zo Abidjan, an kira su Abidjan lokacin ni ina Abidjan. Da ya zo can sai ya muna nimar nan juna, sai ya kira ni ya ce min gashi ya zo. Na ce mai ina ne nake. Na kira shi na ce mai to ya zo ya tsaya bakin hanya ya tare taxi. Ya tare taxi, ya ba mu taxi man ni magana da shi, na ce ga inda ya kamata ya kashi. Ya kawo shi nan shikenan sai muka zamna tare. Ya yi sati 2 ne ya to gida. Ban muna tare da shi da daga nan ne dai abotan mu dai ta haɗu.
Aha. To, Zakiru, yau gashi muna kusan ƙarshen zazzage na Keta, zaɓe na Keta. Ya al'ummar Keta suka karɓe ku? Kun ji daɗi, ba ku ji daɗi ba? An yi muku masaukin ne na ƙwarai, kuna ci, kuna sha abu mai kyau, ko me za ka ce ma al'umma da ke sauraron mu game da wannan?
To gaskiya alhamdulillah Keta ya yi gaskiya, sun tarbi ƙwarai ƙwarai abun da ya yi. Masauki dai gashi nan ba sai an faɗa ma ba. Kai dai ka san wanga masauki na ƙwarai na. To don ko wannan dai kawai dai Allah Ubangiji sa dai mun tafi kokowa, kuma ƴan kokowa da anka zaɓa ɗaya daga cikin mu wani ya taho da takobi.
Amin.
Mu zo mu musu presente, amma mu sun yi muna ƙwarai ƙwarai gaskiya, tunda lahiya lau babu mai wata matsala dai.
Gaskiya ne.
Don ko muyi godiya ƙwarai ƴan Keta.
A ƙarshe me za ka ce ga supporter kinmu na nan gidan Niger da kuma waɗanda a diaspora ƙasashen waje, musamman ma ƙasar Cote d'Ivoire?
Bon, abin da zan cewa shine supporter na gida da na kuma can Cote d'Ivoire. Ni can ne mai yawanci gida gare ni, Abidjan ne A yanzu bon ko na ana suna ƙwarai ƙwarai me kamar can ne na fara kokowa, kuma can ne nake da makama hi da nan ga. Don ko ina son dai Allah Ubangiji dai ya sa takobin da ya samu.
Amin.
Ina son dai Allah ya sa dai sai muna addu'a mu duka.
Gaskiya.
Allah dai ya sa dai ɗaya daga cikin mu ya ka takobi.
Amin.
Eh, amma ina son makaina takobin nan ni dai yi presentation shi sai na kashe a Abidjan takobin insha Allah.
Allah shi yarda, Allah shi yarda. To mun gode ƙwarai Zakiru, Allah ya saka da alheri game da wanga hira da muka yi. Mun gode, merci beaucoup. Kun ji kaɗan daga cikin hirar da ta haɗa ni tare da matashin ɗan kokowar nan na jihar Tawa, wato Zakiru Zakari, ɗan asalin garin Kancalawa da kuma garin Moza a cikin wato masarautar Bambai.
Wani ɗan Alhaji Ibrahim. Mazan da ya cikin garin gata kai. Mai tara da Alhaji Ladama.
Na ban da kwana ba.
Hazali dai.
Wadala ka kai maza adar.
Tuna da inda ka sha.
A can wato suke yin noma a garin Moza, daga Kancalawa suke tashi su tai garin Moza a wurin noma. Daga wannan noman ne suka zamna a garin wato Kancalawa, a garin wato Moza. Za mu ci gaba da hira tare da Zakiru Zakari.
Lala ɗan doki ta lala mai gaban sake babu sake.
Wadala kai maza adar.
Hazali dai na ɗan Muhammad Sani. Hazali kan keke mai wayan alabari fa iya ka sai ya kode. Kai godiya ga Alhaji Hamza.
Allah ya sa yanzu haka duk inda kuke kuna tare da akwatin nan rediyon ku kuna sauraron muryar karkara RCJ.
An ga ta entraînement kaɗan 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 ha mun ka to zaɓen Tawa mu da su da ni da Bizo da akwai wani abin da ake cewa Shoko da ɗan Hajiya.
Haka.
Deja muna nan kokowa can muna entraînement tare, sai mun ka zaka. Sai muka tsaye da rana a yi sallah babba a Abidjan, sai muka ce to da wata guda muna taya Nijar, kuma in mun zo kowa zai tafi wurin zaɓe. Kowa aka tsaye da magana, kowa ya yarda ya yarda. Muka zaka Tawa lokacin ina da karamta. Eh, sai mun ka zaka. Mun ka zaka ni wajen zaɓen lokacin ni kai guda aka yi. Shi kuma Bizo iska shi ai mai kai uku. Lokacin shi Bizo ya sha ya yi ni ƙari mai na yi shi iyawa. Shi ma Shoko haka nan su yi ni ƙari lokacin mai ni wajen iyawa na ya musu dabara ina ƙara su.
Haka nan.
To shi Shoko ba a ɗaukai ba. Shi Bizo shi an ka ɗauka ni da shi da ɗan Hajiya. Shi ɗan Hajiya shi kuma shi abokina ne lokacin heda su Shoko su da Bizo.
Haka.
Shi mu da shi ko Abidjan tare ne.
Amma duk wajen guda.
Eh, duka waje guda ne, duk Bambai ne.
Haka.
Amma mu da shi tare ne ba kamar Shoko ba da wanga. Dan kuma ka zaka an ka ɗauke mu shi Shoko shi da wanga ba a ɗauke su ba. Muka zo Maradi aka kokon Maradi, Bizo shi yayi 10, ni kuma na tai Sekur. Da na zo Sekur aka hau da ni na yi ka biyu aka yi min guda. Shi ne.
Yanzu Zakiru kana da shekara nawa a duniya?
Ina da shekara 24.
24.
Oui.
Ya labarin aure, akwai aure?
Zuwa ban da mata yanzu.
Me yasa?
Bon, kama na taɓa yin aure ko an taɓa min aure lokacin.
Kenan auren dole ko?
Wala na kai ban wuce ɗan 19 ba dai lokacin. Da aka min aure zuwa kamar suke zuwa 2018 2019 nan na ne. An yi auren kuma lokacin ina da ƙuriciya gaskiya, ni ban san ciwon kaina tun da lokacin ni rayuwata kamar ban san dai muhimmancin dai komi ba, kawai dai ina harka ta wadda na ga dama. Don ko an yi min auren to lokacin ina son wani abu ga mata. Aka ce in ba a yi auren nan ba sai a yi bikin nan da an yi kame mu mata yi kuɗi, yanzu biki na za a yi, na ce ba da ni ba, ni ba a biki na da wata yarinya.
Haka.
Ba wani abu gare ta ba, tana da kyau tana da komi, tunani na babu ga aure. Don kullum ma ina ta gida mata yanne na sun same ni, kai ba ka arme, sai in ce musu inda yanzu na da ba rabuwa da yarinyar nan.
Gaskiya ne.
Sai ta mamaki, in ce musu me lokacin sai su ta mamaki lokacin ina cewa ni zan yi da ita gashi gashi. Su ba sai na ce musu ai lokacin ƙuriciya ta gare, yanzu kuma ban da yanzu ban da ita.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To saboda wannan abun na ce ma mata to yanzu na da ai biki, an kai biki.
Amma yanzu akwai niyyar aure ko?
In Allah ya yarda.
Ko kuma sai an dawo da kokowa?
A yanzu zaman da ake ba program ya armi na programin ta ya kokowa shi na kai.
A to madalla.
In dai Allah ya sa muka dawo lahiya, in dai Allah ya faɗi zan yi mata. Fata na dai shine in mun dawo da kokowa ina yin aure.
Haka.
Don lokacin baya na so yi Lokacin bayan Aibo ya yi biki na so in yi aure, to vraiment yare da na so in aura aka samu abubuwa haka haka dai, ba dai auren bai yi ba kuwa. Yanzu ma ina program da in Allah in an gyara bayan kokowar takobi insha Allah ina son aure.
To, To Allah shi yarda, Allah gwada mana lokaci. Zakiru, yanzu ka shiga kokowa ka
Za ku ci gaba da sauraron wannan hira da ta haɗa mu tare da wannan matashin ɗan wasan kokowar gargajiya, wato na jiha tamu ta Tawa, Zakiru Zakari.
Dan na birnin da san gidan Alhajiya, namijin da ya yi dumka kwahila ya baka riga, ya baka kuɗin riga. Namijin da ni shekara 13 ba san biya haya ƙasar kuduwa ne. Shekara 13.
Ai, na san kwaɗan doki.
Talala.
Da zumun na ta bar ta tangar.
Talala mai kamar sake ba.
Yau da gobe sai Allah.
Iko Allah ga
Abin su ba mu na ba mu.
Yau da gobe sai Allah.
Ala kai maza a. Sai sama zani da kwana Abdu Magajin Musa. Ana su da yaran Madina.
Ajiya ala guna.
Suna son suna kyauta ya ga.
Ajiya ala guna. Idan gidan Mu'azu dan Ibrahim. Jika a bar su dan Ibrahim. Ka kai da ruwan da ba a tsegumi da kai da 'yan ɗiba shiga da masu ɗiba sutura har da masu ɗiba kai.
Mashin gaba, na kiɗa mai kama.
Musa kyan ɗan sigari uba ne.
Alkaba mu da mahauci warin zega. Alkaba.
To madalla, an gaishe ka Musa Mogar, an gaida wanda ya zo gona. Insha Allah za ku ji kaɗan daga cikin hirar da ta haɗa ni tare da Sagalo, makiɗin 'yan kokowa, wanda za ku ji kaɗan daga cikin irin bayanin da za shi akan wannan zaɓe na shekara ta bana a birnin Keta. Allah ya sa kuna ta da akwatunan rediyon ku, amin.
Yanzu daga farko sai ku gabatar da sunan ku.
Gaskiya a sunana yanzu na Sagwalo Nijar, sai in ce wannan shekara dai gaskiya an sake tsari.
Haka.
Zaɓe dai gaskiya dai a yi zaɓe a tsaye da baƙi, a kula da baƙi, gaskiya Keta ta taka rawar gani.
Gaskiya.
Dan ni dai gaskiya na daɗe a cikin kokowa, jihohin ga duk babu wanda ban sani ba.
Na'am.
An taɓa kai na zaɓe, amma tsari na irin Keta sai an tattaka. Keta kai ta yi abin da ba a sa tamma ba, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Eh, lalle jama'a sun yi ƙoƙari. Ubangiji Allah ya saka manya da alheri waɗanda sun ka tsara wannan kokowa, kuma da mun ga fara ta Allah ya gwada mana waciya lahiya.
Amin, amin.
Eh, Allah ya ba mu nasara a cikin jihar Tawa. Allah Ubangiji ka sa takobin ga. Lalle ni la sunan ne, amma sai in ce alhamdulillah, Allah dai ya ba mu sa'a a tahi lahiya kuma a dawo lahiya, samu cikin nasara.
Abdullahi Sagalo, ko ya al'umma Keta suka tarbe ku?
Wallahi ko da muka ka bakin gari kamar mu aka jira, an kai mu masauki mai kyau, babu abin da muka je kuka kai a cikin wannan taya dai garin Keta.
Haka.
Alhamdulillah, ruwan mu tare da mu, komi namu tare da mu, kuma babu wani tsegumi, babu wata yaya. Abin da muke fata a ƙari lahiya.
Haka.
Lalle sai mai fata Allah ya gwada mana lokaci na tahiya inda rai, Allah ya sa a ta cikin nasara, a dawo cikin nasara.
Abdullahi Sagalo, ko za ku iya muna bayani game da waɗannan matasa da ake ta gwagwarmaya da su a cikin wannan hili, suna iya kan gayya ko kuma ya kuka gani?
To lalle dai matasan nan insha Allah muna sa rayuwa waɗanda za a ɗaukan nan tsakani da Allah, insha Allah muna tsammanin Allah yarda za a kan labari. In Allah da cikin iya Ubangiji. Allah ya sa a ta cikin sa'a kuma a dawo cikin sa'a.
Amin, amin.
Eh, Allah sa muna da rabo ga takobi.
Amin. Allah ya sa takobi bana na Tawa ne.
Allah ya yarda ya sa a ci takobi, kai da na sake naɗi.
Gaskiya.
Wallahi abu kai ni dai ma yanzu zaman da ake da ita kai daɗi yayi yawa.
Gaskiya.
Daɗi yayi yawa, ban san ma irin yadda zan faɗa maka ba.
Gaskiya ne.
Sai in ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh, mutane sun yi ƙoƙari na garin Keta.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya saka ma sarki da gwamna da mayar da duk dai wanda aka ce ma wani na a nan garin Keta, gaskiya sai mu ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh, sun taka rawar gani sosai.
Gaskiya ne.
Eh, an yi abu wanda dai ba a sa tsammani.